Sojojin Myanmar sun halaka aƙalla mutum 40 yayin wani biki da zanga-zanga. Amurka da Qatar da Turkiyya za su shiga tattaunawar zaman lafiya ta Gaza. Shugaba Putin na Rasha zai kai ziyara ƙasashen Asiya. Wani harin sojin Myanmar a wani biki da kuma zanga-zanga ya halaka aƙalla mutum 40, ciki har da yara, kamar yadda wani mamban kwamitin shirya zanga-zangar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Myanmar ta daɗe tana fama da yaƙin basasa tun bayan da sojojin ƙasar suka karɓi mulki a 2021, lamarin da ya sa masu goyon bayan dimokuraɗiyya suka ɗauki makamai domin yaƙar gwamnatin sojin. A cewar wani mamba na kwamitin da ya shirya bikin, ɗaruruwan mutane ne suka taru a garin Chongyu don bikin Thadingyut da yammacin Litinin lokacin da sojojin suka jefa bama-bamai a kan taron jama'a. Wata mace da ta nemi a ɓoye sunanta saboda dalilai na tsaro ta ce jama'a suna taruwa ne domin bikin da kuma zanga-zangar adawa da gwamnatin soji da misalin ƙarfe 7 na yamma, sai kawai aka musu ruwan bama-bamai tare da kashe fiye da mutum 40 da kuma jikkata kimanin 80. Jirgin na soji ya yi ruwan wuta ne kan mutanen bayan da wasu daga cikinsu suka fahimci yana ta shawagi ta kansu cikin wani irin yanayi na ban tsoro. Mutane huɗu sun mutu bayan wani gini da ake yi wa gyara ya ruguje a tsakiyar birnin Madrid na Spaniya, kamar yadda gidan talabijin na gwamnatin RTVE ya rawaito da safiyar Laraba, inda ya kara da cewa masu aikin ceto sun gano dukkan gawarwakin. Magajin birnin Madrid Jose Martinez ya ce an gano gawarwaki biyu a cikin baraguzan gine-gine da yammacin Talata, kusan sa'o'i 10 bayan aukuwar hadarin. Gidan talabijin na RTVE ya kara da cewa an gano sauran mutum biyun kuma da misalin ƙarfe 3 na safiyar Laraba agogon GMT. Da farko dai hukumomi sun bayar da rahoton cewa mutum huɗu da suka haɗu ko kuma da suka hada da maza biyu da mata biyu sun ɓace. Ginin benen mai hawa shida ya ruguje ne da misalin ƙarfe 1 na rana a ranar Talata, kuma an daɗe ana gyaran ginin kafin haɗarin ya auku. Firaministan Qatar da kuma wasu manyan jami'ai daga Amurka da Turkiyya za su haɗe da masu tattaunawa da Hamas ko kuma na Hamas da Isra'ila a yau Laraba don ci gaba da tattaunawa da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Isra'ila da Hamas dai na tattaunawa ne a garin Sharm el-Sheikh na Masar bisa wani shirin zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a watan da ya gabata. A yau ake shiga rana ta uku ta tattaunawar, inda Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani da shugaban hukumar leƙen asirin Turkiyya Ibrahim Kalin da jakadan Trump a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff da kuma surkinsa Jared Kushner za su halarci tattaunawar. Trump ya shaidawa manema labarai a ranar Talata cewa akwai wata dama ta gaske da ke nuna cewa za a iya cimma wani abu, inda ya ce wakilan Amurka suna cikin tattaunawar. Tattaunawar ta zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ke tunawa da cika shekara 2 da harin Hamas na ranar 7 ga Oktoban 2023. To labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na DW. Tawagar nan da ke shirya kai agaji a zirin Gaza ta teku mai suna Flotilla ta ce sojojin Isra'ila sun sake tsare akalla jiragen ruwa uku a ranar Laraba. Sumud Flotilla ta wallafa a shafin sada zumunta na X cewa dakarun Isra'ila sun tsare su wato ba bisa ka'ida ba da safiyar Laraba a yayin da suke kilomita 220 daga gabar tekun Gaza. Kungiyar ta kara da cewa wani jirgi mai suna Concise wanda ke ɗauke da 'yan jarida da likitoci da masu fafutuka 90 ya fada hannun sojoji, kuma an yi garkuwa da mutanen ba bisa ka'ida ba. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila dai ta tabbatar da cewa ta tare jiragen ruwan da suka shiga cikin yankin ruwa da ta ce yana ƙarƙashin takunkumanta na Gaza. Ta kuma ƙara da cewa an kai jiragen da fasinjojinsu zuwa wata tashar jirgin ruwa ta Isra'ila. To shi kuwa shugaban Rasha Vladimir Putin zai gana ne da wasu shugabannin ƙasashen nahiyar Asiya a ƙasar Tajikistan a ranar Alhamis. Ganawar ita ce ta biyu tun bayan rushewar tarayyar Soviet, yayin da Moscow ke fafatawa da China da kuma Turai wajen neman tasiri a yankin. Tasirin Rasha a yankin dai ya fara raguwa ne musamman a shekarun nan saboda yaƙin da take yi da Ukraine. A taron farko da Putin ya da wasu shugabannin ƙasashen Asiya biyar a shekarar 2022, shugaban Tajikistan ya yi Raddi, inda ya zargi Moscow da ƙin kula da ƙasashen rusasshiyar tarayyar Soviet da kuma rashin nuna girmamawa gare su. A hali yanzu China da Turai sun fara cike giɓin da Rasha ta bari cikin sauri a yankin. Duka biyun kuma sun gudanar da manyan taruka a Asiya ta Tsakiya a bana, suna kuma fatan faɗaɗa damar samun albarkatun ƙasa masu yawa da yankin ke da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin zamu ji 'yan Najeriya na bayyana ra'ayoyi mabambanta kan wani aikin layin dogo daga jigawar Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar. Za kuma mu je Isra'ila domin jin yadda 'yan ƙasar ke ci gaba da alhinin tunawa da harin Hamas na 7 ga Oktoban 2023. Amma za mu fara shirin ne daga ƙasar da alƙaluma suka ce tattalin arzikinta ya fara haɓaka a nahiyar Afirka. A yayin da siyasar Najeriya ke ɗaukar harami, wata kotun ƙasar Abuja na shirin sauraron wata ƙarar neman haramta wa tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafi a ƙarƙashin kowace jam'iyya. Duk da cewar har ya zuwa yanzu Jonathan ɗin bai fito fili ya bayyana burin takara ba, amma tuni batun ke ya mutsa hazo a ɓangare daban-daban cikin ƙasar. Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
Ya zuwa yanzu dai tsohon shugaban ya kafa tarihin zama na farkon fari wajen miƙa waya bisa hukuncin Allah da runguma ta ƙaddarar zaɓe na shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu yana shirin kafa wani sabon tarihin rudani cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya mai tsido da ƙaya. Tun dai wani lauya John May Jideobi ya nemi wata kotun da ke zamanta a nan a Abuja ta haramta wa Jonathan ɗin takara ta shugaban ƙasar a kowace jam'iyya. Shari'ar da ke shirin kankama ga dangana a lokaci na kankane da yi na neman ya matsayi hazo cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya yanzu haka. Umar Sandai na zaman kakakin mataimakin shugaban ƙasar a ƙarƙashin na Jonathan, kuma ya ce shari'ar na zama wani ƙoƙarin barazana ga tsohon shugaban.
Wannan barazana ne da ake yi domin ana ganin watakila in Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya fito yana iya kawo cikas. Domin shi shugaban ƙasan yanzu ya tsara yadda zai ci zaɓe. Ya sa gwamnan Akwa Ibom ya koma APC, gwamnan Delta ya koma APC, duk wajajen nan yanzu APC ne. To in Goodluck ya Jonathan ya fito, mutanen wajen za su zaɓi nasu ne. Saboda haka zai ɓata mishi tsari. To in ka duba tarihin zaɓe a nan ɓangaren, ba taɓa kada Dr. Goodluck Jonathan ba.
Koma wani tasiri Jonathan ɗin ke iya cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya da yi. Ƙarar na iya amfana ga shugaban ƙasar da ke kan mulki yanzu. Kuma goya bayan Tinubu ba su ɓoye murnar su cikin ƙarar da ke shirin sauya dama cikin fagen na siyasa ba. Abdullahi Tanko ya ƙasar yana bai Tinubu shawara a harkar al'umma.
Kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ce za ka yi shugaban ƙasa sau biyu ne kawai. Jonathan ya yi tare da shi da Umar Musa Yar'adua, an rantsar da su. So maganar rantsarwa ce, an rantsar da su a lokacin, duk da Yar'adua Allah ya ɗauki ransa, an rantsar da shi a shugaban ƙasar Najeriya na farko, ya ƙarasa lokacin Yar'adua. Sannan ya zo ya nashi shekara 4, in ka haɗa shekara 6. So ya kamata kotu ta tantance, tunda abin da kundin tsarin mulki ya bayar shine lalle lalle su biyu kawai aka amince ka iya zama shugaban ƙasa, a rantsar da kai su biyu ne kawai.
To sai dai kuma da kamar wuya rantsuwar ta kada Jonathan a tunanin Barista Buhari su da ke zama lauyan da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Rantsuwa biyu da aka ce a yi da yake cikin tsarin mulki ba rantsuwa na mataimakin shugaban ƙasa ba ne, a rantsuwa ne na an zaɓe ka shugaban ƙasa sau biyu, an kuma rantsar da kai sau biyu. To kaga in haka ne, shugaban ƙasa Jonathan an zaɓe shi ne sau ɗaya. Wannan sashi yana magana ne akan wadda ya ɗauki rantsuwar shugaban ƙasa sau biyu a bina'in an zaɓe shi sau biyu, ba zaɓe sau ɗaya ba.
Kama daga ADC zuwa gidan PDP na adawa da yi. Sunan na Jonathan na ƙara bayyana cikin neman hanyar haɗa kai na adawa tarayyar Najeriya zuwa gaba. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To shi kuwa gwamnan jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya jagoranci komawar wasu al'umma zuwa yankin Dara Jamal ne da ke karamar hukumar Bama bayan da suka tsere sakamakon wani mummunan harin da mayaƙan Boko Haram suka kai musu tare da halaka gwammai. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya duba mana batun mai da mutanen, ga kuma rahotonsa daga Maiduguri.
Tun bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai hari a garin na Dara Jamal a farkon watan da ya gabata tare da hallaka 'yan gudun hijira 65 da aka mayar da su garuruwansu, ake faɗi tashin ganin an sake mayar da waɗannan bayan Allah tare da tabbatar da tsaron lafiyarsu. Bisa wannan ne gwamnatin jihar Borno ta gyara gidajen da mayaƙan suka lalata ko suka ƙona a garin na Dara Jamal tare da mayar da mutane ciki don ci gaba da rayuwa. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya tabbatar da cewa an kammala gyaran gidaje da makarantu da cibiyoyin lafiya tare da samar da tsaro mai ƙarfi domin tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar rayuwa na waɗannan bayin Allah.
Inshallah we shall end this madness, and I'm calling upon people.
Ya ce in Allah ya yarda za mu kawo ƙarshen wannan rashin hankali da yake faruwa na ta'addanci a wannan yanki. Ina mai kira ga al'ummar jihar Borno da su baiwa sojoji da sauran jami'an tsaro haɗin kai don tabbatar da tsaro. Mu kuma a namu ɓangaren za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin mun farfaɗo da jihar Borno ta koma yadda take a baya.
Regains its lost glory.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ce gwamnati ba za ta bar al'umma su ci gaba da zama a sansanonin 'yan gudun hijira har abada ba, dole ne su koma gidajensu cikin aminci da mutunci. Yanzu haka dai rundunar sojoji da 'yan sanda sun kafa sansanoninsu a yankin, yayin da gwamnatin jihar ta samar da kayan abinci da magunguna da tallafin rayuwa ga mazaunan da suka dawo. Al'ummar da aka mayar garin na Dara Jamal sun ce sun ji daɗin matakin gwamnatin, sai dai suna fama da 'yan matsaloli. Bana Gwani Bukar, ɗaya daga cikin al'ummar da suka tsira daga hare-haren da Boko Haram suka kai a watan da ya gabata ne, wanda yanzu ya koma gida.
Muna da damuwa da yawa, ba mu da abinci. Wayanda ba su da haƙuri sun tafi sun bar mu, mu kuma mun yi kaddara da Allah ne.
Sai dai akwai masu nuna fargaba na sake samun hare-hare daga mayaƙan na Boko Haram da ke mamaye da yankin, inda suka nemi hukumomi su tabbatar da tsaro da samar da ayyukan yi ga al'ummar da aka sake tsugunarwa. Kwamarat Hafizu Aminu Ɗaiba wani mai fashin baki ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Kada ya zamto cewa sun zo domin tsira kuma ya zamto cewa an mai da su mahallaka, da tabbatar musu da cewa babu abin da zai ƙara baro su daga wannan garin da ya shafi tarzoma na 'yan ta'adda. Na biyu shine a tabbatar an koya musu sana'a da za su dogara da kansu.
Yanzu haka dai gwamnatin ta jihar Borno na shirin sake mayar da wasu al'ummomi garuruwansu duk da damuwa da wasu ke nunawa na sabbin hare-hare da ake samu daga ɓangarorin Boko Haram, inda gwamnatin ta ce ba za ta mayar da mutane inda akwai haɗari ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga batun tsaro a Arewa maso gabashin Najeriya sai kuma na sufuri a arewa maso yammacin ƙasar. A jihar Jigawa ta Najeriya, batun ƙaddamar da wani layin dogo da zai ba da damar zirga-zirgar jirgin ƙasa tsakanin wasu yankunan ƙasar jamhuriyar Nijar ne ke ɗaukar hankalin mutane. Akasarin jama'ar yankin dai na nuna farin ciki ne da aikin da suke ganin zai sauƙaƙe sufuri tsakanin ƙasashen biyu. Ga dai Zainab Shu'aibu Raboringim da sauran bayani.
Harkar sufuri a tarayyar Najeriya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ciwo 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya. Amma yanzu ana dab da kawo ƙarshen wannan matsala tunda aka shimfiɗa layin dogo daga jihar Kano zuwa Maraɗi domin sauƙaƙa sufuri, kasuwanci da sauran abubuwa a tarayyar ta Najeriya. Layin dogon wanda ya biyo ta ƙaramar hukumar Kazaure da ke jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Tuni mutane suka fara son barka. Aliyu ɗan gida ɗan jarida ne kuma mazaunin Kazaure ya bayyana min yadda yake jin farin ciki a cikin rayuwarsa.
To wannan jirgi zai taimaka wajen sauƙin harkar sufuri a wannan yankin. Yanzu ma a halin da ake ciki, musamman matasa magidanta sun samu ayyukan dogaro da kai a sakamakon wannan layin dogo. Zaki sha mamaki cewa mutane sun ba da motocinsu, wasu kuma sun ba da jikinsu da ƙarfinsu, kuma suna samu saɓanin da.
Hajiya Sa'adatu Ya'u, wadda aka fi sani da suna S-Rice, tana ɗaya daga cikin hamshakan mata da ke kasuwanci tsakanin jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya. Ta bayyana min yadda yanzu zuwan layin dogon zai sauwaƙa kasuwanci matuƙa da gaske.
Daga nan ina shiga Damagaram in tafi Niamey, ko in shiga Maraɗi in shiga Niamey ta nan har Agadas, har Doso, har Konni, har Tamanrasset. To alhamdulillah, mun gode wa gwamnatin Najeriya da ta yi wannan aiki na sauƙaƙa mana akan kasuwancinmu. Kowane irin ƙalilan jari kake da shi, Allah yadda Jirgin nan zai sauƙaƙa mana insha Allahu.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan layin dogon ya yi min cikakken bayani akan yadda aikin ke tafiya da sauri.
Wato shine babban aikin gina layin dogo na jirgin ƙasa da ake yi a nan Najeriya daga Kano zuwa Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Yana da tsawon kilomita 284, kama daga Kano, Kazaure, Daura, Katsina, Jibiya har zuwa cikin Maraɗi. Sannan kuma akwai reshe daga Kano zuwa Dutse, shi kuma yana da tsawon kilomita 108. Yana tashoshin jirgi guda 15. Akwai gada ta sama, akwai gada ta ƙasa. Akwai kuma ita main kanta gada ɗin wadda jirgin yake bi yake wucewa a kanta, wadda muke cewa da railway bridges.
Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa, daga Kazaure, jihar Jigawa a tarayyar Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa, kuma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Salihu da Musman ne ke gabatar muku da shirin safe. Nan gaba za mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin sannan bari mu nufi Kamaru. A karon farko shugaban Kamarun Paul Biya ya fito bainar jama'a inda aka gan shi a lokacin yaƙin neman zaɓen da ya je a birnin Marwa. 'Yan ƙasar ta Kamaru dai sun bayyana ra'ayoyinsu bayan ganin shugaban da ake cewa yana da ƙarancin lafiyar iya ci gaba da mulki, bare ma neman zarcewa bayan kwashe sama da shekara 40 bisa karaga. Wakilinmu Mamadu Danda ya duba mana yaƙin neman zaɓen Biya a Marwan, ga kuma tsarabarsa.
Ziyaran Paul Biya a birnin Marwa ya biyo bayan irin maganganu da aka riƙa yi ne, musamman na rashin isasshen ƙoshin lafiyarsa da gazawa a aikinsa na shugabanci na ƙasa, saboda an da bi makonni ko watanni ba a jinsa balle a ganshi. Abinda ya sa Issa Tchiroma Bakary da Bello Buba Mai Gari suka yi murabus suka tsaya takara. A Marwa dai Paul Biya ya samu tarba daidai gwargwado. Babban magajin gari na Marwa a madadin al'ummomin jihohi na Adamawa da Arewa da Arewa mai nisa ya yi murna da zuwan Paul Biya da uwar gidansa Chantal cikin yare kamar haka.
Jabama, Monsieur le Président de la République. Marbada, Mawedo, Mbarewa, Monsieur le Président de la République.
Shi Dr. Sali Babani, babban magajin garin Marwan, ya kara da cewa
Au rang des réalisations majeures, nous pouvons avec fierté.
Cikin abubuwan da Paul Biya ya yi musu a jihar akwai gyaran hanyoyin birnin Marwa da aka yi amfani da kuɗi biliyon 26 na sefa, da gina gada kan kogin Lagon tsakanin Yaguwa na Kamaru da Bongor na ƙasar Chadi da aka yi amfani da kuɗi biliyon 46 na sefa da wasunsu. Shi kuma Paul Biya cikin jawabinsa ya yi godiya da son da ake yi masa kuma ake nuna masa.
Merci pour le soutien que vous n'avez cessé de me témoigner.
Paul Biya kenan yake cewa na gode da goyon bayan da kuke yi mini yau shekaru duk da kasancewa akwai matsaloli. Ya kuma ce bai gaji ba da yi wa 'yan Kamaru aiki sai lokacin da 'yan ƙasa suka samu walwala mai ɗorewa. Ko yaya 'yan Kamaru suka ga wannan ziyaran? Tambayar da na yi wa Malam Labaran Marwa da Isa Mai Turare.
Madanda ka san komai na Allah ne. Shi tsufa ko kuma ce cuta da makamantansu duka ba shi ne rasuwa ba. Wannan ba zai hana shi zuwa kuma ya zo shi. Mu da abin da muke fata da shi, Allah mai da shi gida lafiya.
To ya zo ne yaƙin neman zaɓe, ya zo kira a zaɓe shi. Kana gani wai za a iya zaɓen shi?
A madanda ai kowa sai ya san ina zai sayar. Mu kan mutanen Maro mun san abin da ake ciki. Allah ba shi. In ya bashi kuma ya san aikinsa shi ma. Shine bayani za mu yi Ahmad Danda. Da Allah a kwantar da hankali da masu zaɓe da masu kula da zaɓe, a ba hankali don Allah. Wanne Allah ya bai kowa wanda zai taimaka mana. A ƙasar nan ta ba mu da wata matsala illa hanyar mota da ta cikin gari da makamantansu duka wannan tsakanin Allah ba mu su, amma da Allah wanda Allah sa ya samu a yi ƙoƙari a duwan wannan ɓangaren.
Shugaban majalisar wakilai Cavaye Jibril a yayin jawabinsa ya yi kira da 'yan ƙasa baki ɗaya, musamman 'yan jihar Arewa mai nisa, da su saka ƙuri'a fari cikin akwati a ranar zaɓe, wato ranar 12 ga watan Oktoba. Mamadu Danda, DW Hausa, daga Marwa a jamhuriyar Kamaru.
To a jamhuriyar Nijar kuwa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta ƙaddamar da wani shiri na horas da matasa maza da mata sama da 1,000 ayyukan hannu na saƙe-saƙe da kuma ƙere-ƙere har ma da sarrafa kayan noma da na kiwo. Makasudin shirin dai shine taimakawa wajen shawo kan matsalar rashin aikin yi musamman a tsakanin matasa.
Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya halarci cibiyar da wannan horon ke gudana, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan muna a babban ɗakin taro na Académie des Arts Martiaux na birnin Yamai, inda aka tara matasan maza da mata daga yankuna takwas na jamhuriyar Nijar.